Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah buwaye gagara misali. Kamar yadda nake alƙawaranta ma mutane, za mu fitar da jadawalin 'yan takarar jihar Katsina a gurguje. Yau Allah ya kawo mu wannan rana. A jihar Katsina muna da 'yan takarkari guda uku. Na farko akwai Dikko Umar Raɗɗa. Na biyu akwai Yakubu Lado Ɗan Marke. Na uku akwai Injiniya Nura Khalik. Dukansu sun fito suna neman takarar gwamnan jihar Katsina. To, kamar yadda muka alƙawaranta mu mutane suna sauraron mu, za mu fitar da wanda shi ne muke ganin zaɓaɓɓen shugaba a jihar Katsina. Za mu ci gaba da fitar da wanda shine zaɓaɓɓen shugaba, wanda in Allahu ya yarda, in jama'a suna bibiyan mu kuma suka sa masarauta Allah ido, to za su ga menene zai faru dangane ga wannan al'amari na zaɓe idan ya zo. Kamar yadda nake ce muku, za mu fara ga Nura Khalik, wanda ya hito a NNPP. Nura Khalik, magana ta dan Allah, ka yi haƙuri. A dai wannan 2023, maganar a ce kai ne gwamnan jihar Katsina, tsakani ga Allah ba za ka samu ba, labari ne, ka yi haƙuri. Magana ta dan Allah, ba za ka samu ba, ka yi haƙuri. Ina kira ga Sa Yakubu Lado Ɗan Marke, jama'a za su ƙaunace ka fiye da yadda baka tunani, amma mulkin jihar Katsina, wallahi billahi Yakubu, ka yi haƙuri. Wallahi billahi Yakubu, ka yi haƙuri. Wanda shine zaɓaɓɓen shugaba a jihar Katsina, ko in ce wanda zai jagoranci shugabancin jihar Katsina, shine Dikko Umar Raɗɗa, wanda ya hito a APC. Tabbaci hakika shine zaɓaɓɓen shugaba, ko in ce muku shine wanda zai jagoranci jihar Katsina a 2023. Kamar yadda nake alƙawaranta mu mutane, za mu fitar da jadawalin 'yan takarar jihar Katsina. Mun fitar da jadawalin takarar gwamnoni a jihar Katsina. Jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.